Bismillahirrahmanirrahim. Tana dariya ta ce, "Ko ɗaya na dai san wanzami baya son jarfa. Amma dai na yi mamaki in labari aka bani shaye-shayen mata ya kai matakin fito da su kwararo da ɗabi'u irin na 'yan daba, wallahi ƙaryatawa zan yi. Amma sai dai idona ya ga zahiri." Shu'aibu ya tsare ta da faɗin, "Anti, ai gara waɗannan da ganin su kin san dama sun gagari iyayensu ne. Akwai wata budurwa a unguwarmu, ba zan iya ƙirga sau nawa na ganta a make ba. Na sha kama ta in kai ta gidan iyayenta a tsare ta ya fi a ƙirga. Ina gudun ɓata gari su cimma wata mummunan manufarsu a kanta." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruma Sa'u ta faɗa cikin ƙololuwar bayyana takaici da alhininta. Sannan ta dubi Mubarak ta ce, "Mubarak, ko akan shaye-shayen mata zan yi batuna a wannan watan." Good, wannan zai ƙayatar kuma zai faɗakar. Za ka taimake ni da bincike kenan. Ya amsa mata da ƙarfafawa. Babu matsala. Yau zuwa gobe ina cikin ‘yanci. Ko baka cikin ‘yanci ma na ga ai kana dagewa kan yin aikina. Ta faɗa ba tare da ta dube shi ba, da ya yi ɗan nazarinta sai ya yi dariya ya ce, "Allah ya sa ban kauce hanya na yi kuskure a maganata ba." Ta yi dariya kawai. Shu'aibu ya ce, "Ka kawo ta gidanmu ta ga yarinyar da na yi maka maganarta idan tana da buƙata." Cikin sauri Ruma Sa'u ta ce, "Me zai hana? Idan babu damuwa mu je gida ku ci abinci sai mu fito tare." Ok, babu matsala, in ji Shu'aibu. Mubarak ya ɗora da cewa, "Sai kuma ina?" Ta ce, "Sai da safe ka raka ni Freedom na yi cigiyar Hajiya Maryam." 1 ga watan biyu shekarar 2013. Ta wayi gari ranar yau da kuma jin da ta jima ba ta tanadar wa kanta shi ba. Har ga Allah tana ji a ranta sun yi hannun riga da mahaukacin masoyi, tunda dai gashi kwana biyu kenan babu saƙonsa a waya. Saboda shi ma ta ƙara lokutan hawa Facebook amma ya ɓace wa ganinta. Wannan ba ƙaramin daɗi ya yi wa ranta ba. Ta shirya ƙarasa watsar da shi da tanadin yadda za ta dungura ragowar tsumman rayuwarta da take wa taken gawa ta ƙi rami ba. Ba kamar yadda ta so ba, wato zuwa Freedom tare da Mubarak, sai Alhaji ya bashi wani aiki na wakiltarsa ɗaurin aure a garin Katsina a ranar Juma'ar da jiran bikin naɗin sarauta a washe gari Asabar. Wannan ya sa ita kaɗai ta je Freedom. Bayan an sauko masallaci ba ta samu ganin Hajiya Maryam ba kan abin da ya kai ta, sai dai ta samu garantin ranar samunta. Ba ta dawo haka ba sai da ta shiga sashin labarai neman ji daga wanda ya kawo wani rahoto game da wata 'yar maye da ta daɓa wa wani matashi wuƙa. A ranar yau Ruma Sa'u ta ƙara gode wa Ubangiji da ya hukunto ta mai son bincike da yin rubutu game da abubuwan da za su amfani al'umma, saboda yadda take haɗuwa da ayoyinsa iri-iri masu ƙara mata tsoron Allah da gode masa, da kuma masu sanya ta gudun yi masa butulci da ɗaukar saɓonsa ba a bakin komai ba. Tana Freedom Radio aka yi sallar la'asar, don haka kafin ta fito sai ta yi alwala ta shiga masallacin mata ta yi sallah. Bayan ta idar ta buɗe jaka ta hau goge-gogen fuska ta gyara ɗaurin kallabi. Ta gama tana mayar da kayan jaka. Taken shigowar saƙo ya kaɗa wayarta da ƙarfin hali irin na ɗan Daudu da ya kamo ƙadangare ta cafko wayar ta duba saƙon. Ruma Sa'u, ban kasance ma'abocin sauraron waƙoƙi ba, amma abin mamaki wata waƙa ce yanzu take girmawa kunnena wanda ta motsa min dubun taki ƙaunar a maƙoshina. Kin san waƙar? Ita ce waƙar 'yar maye. Waƙar ta shige ni, ta sa ni jin tausayin kaina fiye da tausayin matan da ke jefa kansu a halin shaye-shaye. Saboda na san giyar ƙaunarki ta make ni fiye da yadda kowanne irin kayan maye yake make ma'abotansa. Idan kin taɓa nazari a kan 'yan maye, ki zace ni da kalar tausayi fiye da yadda kika san su. Naki mahaukacin masoyi. Ta yi iyakar ƙoƙarinta wajen haɗiye ruɗaninta saboda wasu mata biyu da ke sallah a gefenta. Amma kuma wannan dakewar tata ce ta ba ta damar yin wani tunani na zaton duk yadda aka yi mahaukacin masoyi akwai kafar da yake samun labarun halin da take ciki, ya turo mata saƙonsa a kansa, in dai shi ba aljani ba ne. Ba ta tsawaita tunani ba bare ta samo abin da zai kore mata wanda ya gaskata, ta fara latsa wayarta ta kira Mubarak. Mubarak, wa ka sanarwa cewa zan yi rubutu a kan masu shaye-shaye? Kuma wa ka sanarwa zuwa na Freedom? Mubarak ya jima yana jan numfashi kafin ya amsa mata. Anya na yi maganan nan da wani?
Kusan ma fa wallahi na manta maganar tun jiya da muka je unguwar su Shu'aibu. Ta yi ajiyar zuciya, ita ma ta jima tana jan numfashi sannan ta ce, "Ina Shu'aibu?" Ya ce, "Mun yi waya da shi yau da safe, yake ce min yana kwance a gida saboda ya gamu da mashashshara. Wani abu yake faruwa?" Muryar Rumasa'u na rawa, ta yi saurin girgiza kai kamar yana gabanta. "A'a, babu komai. Kana jin babu wanda zai iya sani na wajen Shu'aibu har ya bashi batun ina bincike akan mashayan mata?" Nan ma Mubarak ya ja fasali sannan ya amsa, "Anya, ina tantama, wai me yake faruwa?" Ta yi dariyar ƙarfin hali ta ce, "Ok, babu komai. Yaya Katsinan? Ina fatan kana shirin ganin gari." Mubarak ba don ransa ya so ba, ya yarda da wannan ninkewa baibai ɗin da ta yi masa. Ya amsa a sake, suka yi sallama suka ajiye wayoyi. Tana ɗaukar mota ta fige ta sai Dawaki Road, gidan Hafsat yayar Mubarak, wadda take tsararta kuma tare suka yi 'yan matancinsu. Hafsat da tsohon cikinta ta karɓe ta cike da mamaki. Rumasa'u ba ta irin wannan ziyarar ta bazata, to yaushe ma take son zuwa gidanta duk irin shaƙuwar da suka yi. Suka zauna a falo, Hafsat ta sa aka cika mata gabanta da kayan sanyi, amma ko kallon inda suke Rumasa'u ta ƙi yi. Ta yi nazarin agogo sannan ta sauke ganinta a kan Hafsat tana faɗin, "Hafsat, wata almara ke faruwa da ni, shi ne na ɗauko ta na kawo miki mu tattauna a kanta. A gaggauce saboda kin san babu lokaci." Hafsat ta gyara zama idonta a kan Rumasa'u, sai dai bata tanka ba. Ta buɗe saƙonnin mahaukacin masoyi tun daga farko tana mata bayani tare da yanayin da saƙonnin ke samunta. Har Rumasa'u ta dire, Hafsat wasa ta ɗauki abin. Dan dariya kawai take tuntsira mata. Sai da ta ga ranta ya ɓaci ne ma sannan ta dawo ta saurare ta. "To wai ke me kike zato?" Rumasa'u ta ɗan harare ta. "Idan na zata me zai kawo ni gidanki? Da ba sai na yi zamana na yi hukuncin da zatona ba?" Hafsat na ƙunshe baki ta ce, "Allah ya baki haƙuri, amma ni na yi zargin ko a makaranta shafinki na jarida ne wani ya ɓoye yake wasa da hankalinki haka." Rumasa'u ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Kuma a lambobin wayata wadda ba na hulɗa da kowa sai dangina? Saƙonninsa na farko fa a layina na alƙawari ya yiwo su. Layin da ko layuka na cin amana shi dai bai kamata ya ci ba." Hafsat ma ba ta son a tsawaita wannan maganar a kan layi don ta san makomar abin, saboda haka ta yi saurin tare Rumasa'u da cewa, "Anya kuwa ba Yusha'u ba ne?" Sai kawai Rumasa'u ta yi zuru tana kallon Hafsat kamar yadda hankalinta baya jikinta ta ce, "Ko a tatsuniya bai kamata ki yi zaton Yaya Yusha'u ba. Meye ani da Yaya Yusha'u zai ɓata lokacinsa a kaina? Ko kin manta ne? Ai ko a layin mutane nake zaton mai turo min saƙo bai kamata ki kawo Yaya Yusha'u ba." Hafsat ta rausayar da kai cikin sallamawa ta ce, "Haka ne, wai dama da ake zargin mai wayar a cikin dangi." A ɗan ƙufule Rumasa'u ta ce, "Ko mun rage mu biyu daga ni sai shi, ya kamata in fita waje neman mai turo min saƙo." Hafsat ta yi shiru saboda rashin abin cewa. Kamar amsa ga abin da suka yi wa tagumi. Tana tantama sai ga taken shigowar saƙon mahaukacin masoyi. Rumasa'u na dubawa ta ga shi ne sai ta miƙa wa Hafsat wayar ba tare da ta karanta ba. Miƙe da hannu dunƙule tana dukan hannun hagu tare da fareti a falon. Rumasa'u, aka ce mutum guda ne da rabin mutum da wanda ba komai ba, wanda yake mutum shine mai yin shawara a al'amuransa kuma mai ra'ayi madaidaici, wanda yake rabin mutum shine mai shawara amma ba shi da madaidaicin ra'ayi, kuma yana da madaidaicin ra'ayi amma baya shawara. Wanda yake ba komai ba shine mara shawara kuma mara ra'ayi. Wani babban sahabi ya ce mana, ku yi shawara da mutanen kirki. Na gama yi miki sanin ra'ayi madaidaici, wato tuni na san cikar rabautarki. Ashe ke guda ce na ji a raina kina son ki yi shawara akan ɗaukar soyayyata. Haka ne? Ina sauraron abin da hukunci zai yanke min, mahaukacin masoyi. A fili Hafsat ta karanto saƙon, zuciyarta na harbawa, hannunta sai kakkarwa yake, idonta cikin na Rumasa'u, bakinta na rawa ta ce, "Da wa kika yi zancen za ki zo neman shawara a wurina?" Babu tsoro a fuskar Rumasa'u ta keɓe baki ta ce, Da harshe na dai ban fitar da sauti zan nemi shawarar wani ba. Ɗazu a Freedom na zarta wa zuciyata, ina fitowa kuma kai tsaye na nufo gidanki. Mun shiga uku, Hafsat ta faɗa tare da wurgar da wayar. A ɗan tsorace, cikin jikinta ya sa da sauri Rumasa'u ta isa gare ta ta riƙo kafaɗarta tana dariya. Matsalata da ke tsoro wallahi. Baki san babu abin da zai iya samun ɗan adam ba sai abin da Ubangiji ya ƙaddaro maka? Ba na tsammanin wani ƙaton al'amari cikin saƙonnin mahaukacin masoyi. Kawai na gaji da ɓacin lokataina ne da tunanina wajen wassafa shi da saƙonninsa. Hafsat ta yi kasake, sai nan take ta dawo hankalinta, ta miƙa hannu ta ɗauki wayarta ta sake dubawa lambar. Nan take ta danna maɓallin kira, tana gama bincike dab da za ta shiga sai ta katse. Kusan sau 10 tana gwadawa hakan na faruwa. A ƙarshe ta kwafe lambar a wayarta ta kira, nan ma hakan ce ta faru. Suka dubi juna kowacce fuskarta da jarumta. Hafsat ta sauke numfashi da sassanyar murya ta ce, "Ina horonmu da addu'a da mayar da lamari ga Allah, Rumasa'u. Kar mu raya wani mugun abu a cikin saƙonnin nan. Mu kwantar da hankali mu kuma ɗauke su ba komai ba. Ki bani kwanaki 2 na yi ɗan wani bincike, idan kin amince zan sanar da Sani." Rumasa'u ta yi saurin girgiza kai, amince Sani ya ji ba. Kin san Sani da surutu, maganar tana iya zuwa kunnen su Hajiya ba tare da mun shirya mata ba. Cikin saduda Hafsat ta ce, "Haka ne, amma dai surutun Sani mai ma'ana ne. Ki daina siffanta shi da wani aku." Ta ƙare da zolaya, duk kuma suka yi dariya. Suna fitowa harabar gidan suka ci karo da Sani, mai gadi ya wangale masa ƙofa ya shigo. Suka tsaya jikin motar da Rumasa'u ta zo da ita suna jiran ƙarasowar Sani. Rumasa'u ta rungume hannu a ƙirji ta yi fuska, ma'ana ta shirya wa shegantakar da Sani mijin Hafsat zai zo ya yi mata tun da ya saba. Lallai kuwa idon masu hidima da ke karakainiyar yi masa maraba da zuwa bai tsare shi ya kasa girgije su ya nufo su kai tsaye ba. Hafsat na ɗan ɓoye fuska tana satar dariya ta yi masa sannu da zuwa, hankalinta na kan Rumasa'u yana mata kallon sama da ƙasa. A ƙarshe ya ce, "A'a, yau mutanen Zari ne suka tuno da mu?" Na tuno da ita dai, Allah ya sani ba don kai na zo ba. Ta tare shi tana nuna masa hanyar wucewa, ya tuntsire da dariya ya ce, "Matsala ta da ke kenan, sai ki dinga dagewa sai kin yi faɗa. Kuma dai da yake ba ɗabi'ar ki ba ne sai baya yi miki kyau. Har tafiyar kenan? Ba za ki zauna mu gaisa ba, ga shi na ga fuskarki da abin karatu." Wannan kalaman nasa suka sa ta dariya kawai, ta buɗe ƙofar mota ta shige suna ɗan taɓa barkwanci har ta fice. Ta tattara duk wata sabga da za ta iya ɗugunzuma mata hankali a rayuwarta ta watsar. In saƙo ya shigo wayarta ta danna ta buɗe shi, in ta hau Facebook ta share inbox. Sai komai nata ya dawo daidai. Sati ɗaya a tsakani sai mahaukacin masoyi ya dawo kwaɗo mata kira a waya. Da farko share kiran ta dinga yi, amma daga bisani sai ta yanke shawarar ta ɗaga wayar su yi ta ta ƙare ita da mai kiran. Amma idan ta ɗaga sai iska shiru, babu motsin murya. Sun yi haka ya zarce sau 10, a ƙarshe kawai sai ta yi blocking ɗin layinsa gaba ɗaya a wayoyinta ba tare da jin cewa za ta yi nadama ko kaico ba. Sati na biyu aka yi rasuwa a ƙauyensu Rogo. Hajiya na ganawa da likitanta a Egypt. Daidai wannan lokacin, bisa lalurar ciwon suga da take fama da shi, Alhaji kuma tare za su tafi, saboda haka ta wakilta Rumasa'u ta je gaisuwar. 16 ga watan biyu, shekarar 2013. Tana zaune cikin 'yan uwa a gidan gaisuwa har bayan sallar azahar, sannan ta tafi gidan gwaggonta. Ƙarfe 3 take jiran ta ƙarasa ta ɗauko hanyar dawowa gida, saboda haka ta kintsa komai nata tana zaune kawai. Gwaggonta ta shigo tana mata wani irin kallo sannan ta ce, "Yusha'u bai san ke Hajiya ta turo ba, sai yanzun nan nake faɗa masa." Rumasa'u ta daidaita maganar Gwaggo a memory ɗinta, amma ta rasa gane ta inda maganar ko wani abu a cikinta zai amfane ta, saboda haka ta haɗiye a sanyaye ta ce, "Ashe ya zo." Gwaggon ta amsa mata, "Eh, tun safe yana nan, ai ina tsammanin ma ya riga ki zuwa. A dai ci gaba da haƙuri, Ubangiji yana son bayinsa masu haƙuri. Rayuwar dai kina gani yadda ake gutsurewa, kana tsaka da ƙara mata burinka wanda kake kokawar, imma a sannu ko kuma waɗanda kake son sawa ƙarfi. Rayuwar garbatin nan ta isa mutum aya. Ruma, shekara 16 Bai leƙo gida ba, yana can kudu, da ƙyar aka yi masa kiranye ya dawo gida. Ana ta farin ciki da murna har an yi masa matar aure, kin ga duka-duka bai haɗa sati 2 da dawowarsa ba. Allah ya karɓi abinsa. Ai wannan gudun duniya wajibi ga mai son cikawa da imani. Rumasa'u jinta kawai take, ta san wa'azi take mata, abin da take mata wa'azi a kansa ma ta kasa tantancewa, musamman da yake akwai batun Yusha'u da aka yi shimfiɗar wa'azi a kanta. Ta kasa gane me Gwaggo take son nusashe ta a kan haƙuri da Yusha'u, wanne tawaye take da buƙatar ta yi haƙuri a kansa. Da yake ba ta da jayayya sai ta rausaya kai ta ce, Allah ya sa mu cika da imani. Gwaggo na amsawa haka ya yi daidai da shigowar Yusha'u cikin ɗakin. Fuskar Rumasa'u babu yabo ko fallasa ta gaishe shi, sannan ta mayar da hankalinta akan wayarta tana dube-dube. Ta sa musu ido a fakaice. Yusha'u na satan kallon Rumasa'u ya ce, na san ba da mota kika zo ba ko? Ɗago rubutu tana kallonsa, amma yanayin fuskar haƙurinta ta hana a gane yadda ta karɓi batun. Muryarta na rawa ta ce, haka ne, motar haya na hau. Ya ɗan yi dariyar da yake tunanin za ta samu matsuguni a zuciyarta ya ce, ai na san ki da tsoron tuƙin doguwar tafiya. Ta share dariyar da batun nasa ta hanyar mayar da hankali akan wayarta tana nazarin saƙonnin makaranta marubutanta a jaridar Aminiya. Ƙarfe nawa za ki tafi? Ya faɗa kamar bai damu da yadda ta share shi ba. Ta ɗago agogon hannunta ta duba ba tare da ta dube shi ba ta ce, ina jira ƙarfe 3 ta ƙarasa ne sai na koma. Shi ma ya duba agogonsa yana faɗin, ni ma ita nake jira sai mu koma tare. Ta ɗan yi kasake, buƙatar tasa na mata kururuwa a ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwar ce take yin aiki da zuciyarta ba ta ƙage shi ba, wato ta girgiza kai ta ce, na yi alƙawari da ɗan mashin zai zo ya kai ni tasha. Kai tsaye ya amsa mata, sai na bi ku tashar in ya sauke ki na ɗauke ki. Bai jira cewarta ba ya juya ya fice abinsa. Saroro ta haɗa binsa da kallo da sauraron wayarta mai taken shigowar saƙon murya. Sai da ya fice ta sauke idonta akan wayar cike da ruɗani da mamaki. Shekarunta nawa da yankewar samun saƙon murya a waya a lokacin da take samun saƙon wayar ma daga wani muhimmin mutum ne a duniyarta. Tana buɗewa sai ga lambar mahaukacin masoyi. Kawai sai ta miƙe ba tare da ta shawarci kanta ba. Gwaggo ta ɗan bi ta da kallo, ita kuma ta tsawatarwa muryarta rawa ko kuskure. A nutse ta ce, Gwaggo, yau na manta ban je hawan dutse ba, mintuna 20 bari na je na dawo. Gwaggo da yake ta san Rumasa'u da maganar son hawa dutse bata zargi komai a ranta ba. Ta san ta duk sanda ta zo takan ware lokaci ta shiga daji ta hau dutse, shi yasa yanzu ta amsa mata da cewa, ai da yake ba zuwan nutsuwa yau kika yi ba, ki sauri ki dawo ki je gidan gaisuwar ki zo ku tafi, kar ya gaji da tsumayenki ya tafi. Ga yamma ga wahalar mota kin ga babu daɗi. Rumaisa'u na ƙoƙarin ficewa ta ce, idan ya gaji da tsumayena kawai ya yi tafiyarsa, dama ina da ajandar kwana idan hali ya yi. Ko bata samu amsa mata ba ta ƙule. Ba za ta iya tantance yadda aka yi ba ta isa wajen dutsen. Ta sulale a sanyaye ta haye samansa. Sannan kamar yadda ta saba ta shiga juyawa a hankali tana hango ƙarshen ginin. Wannan al'adar muhimmiyar gaske ce a rayuwarta, don takan ƙara mata imani ƙwarai da tsoron Allah wanda ya halicci wannan makekiyar duniya da take zagaye a cikinta. Duk kuma da girman nan nata sai ta zama bata isa abin iya kallo ba cikin abin da Ubangiji ya halitta, amma sai ya keɓance ita ƙanƙanuwar duniya da ni'imomi masu tarin yawa, ya karrama ɗan adam a cikinta, sannan ya ba shi zaɓin makomarsa a hannunsa. Cikinta aljanna ko wuta, wanda ya bi Allah a cikinta idan ta yi ƙunci a gare sa muminancinsa ya bayyana, wanda ya ƙi yarda da allantakarsa ko kuma ya zama fanɗararren bawa in ta yi masa yalwa rabonsa kenan. A yanzu hawaye ke ɗiga a fuskarta, ba kuma wannan karatun kaɗai ya sanya ta hawaye ba, har da tuno yadda duniyar nan ta shuɗe mata da mutum muhimmi a cikinta, kamar yadda ta tabbatar ita ma wata rana za ta shuɗe. Rauninta kuma ke raya mata ba za ta taɓa maye gurbinsa ba. Wannan tunanin ne ya faɗo mata da na saƙon mahaukacin masoyi. A rikice ta zauna a ɗan dandamalin dutsen ta ɗauko wayarta a jaka cike da ɗoki, sannan hannunta na karkarwa ta danna murya. Rumasa'u, kin taɓa nazari akan zuciya? Jarumin gaske ne ke riƙe alaƙarta ya ja.
Saɓanin ta ja shi. Tawa zuciyar kamar ni take ja, ma'ana ban cika jarumi ba, amma na kasa yarda ni rago ne, don na riƙe hujjar zuciyata na ja, na ja ne na ga alkhairi ne. Wato ke zuciyar tawa tana da ƙarfin hali ko? Ba na ganin begenta. Ni kuma don ta gamsu kin haɗa dukkan alkhairan da idan an yi fafutuka a kanki ba a sarayar da lokutai a wofi ba. Don ma duniyar nan na da abin tsoro ko? Gangancin shigar haske cikin duhu da shigar duhu cikin haske ya isa haɗa zuciyar mai tunanin mutuwa da wanda ba ta buƙatar imani cikin sharuɗanta, da wanda ya yarda da ita da wanda bai ma yarda da ita ba, ba wanda ake ragewa. Duk sanda na yi tsaye cikin lambu ina kallon sararin samaniya, sai na cika da shakkar anya horizon layer da aka ce yana kyakkecewa ne yake ƙara gudun duniya, ba waccan mutuwar ke kusanto ni ba. Duk sanda na tuno haka sai na yi ƙwalla don ganin kamar zan yi mutuwar da babu gata. Wadda nake so ba ta yarda ina so ba. Mu kwana lafiya. Ba ta gama tantance matsayin da zuciyarta da azancinta suka karɓi saƙon mahaukacin masoyi na yanzu ba, ta hango Yusha'u ya nufo ta kai tsaye yana ta sauri kamar mai shirin tashi sama. Ambaton mutuwa da yadda take da kishiyar rayuwa a saƙon mahaukacin masoyi ya sa ta kallo Yusha'u na tahowa garau saboda tunaninta da yake son nisan tuno rayuwarta ta baya. Yau da gobe a rayuwarta, mutuwa a cikin rayuwar tata, ƙaddarori marasa daɗi na rayuwarta. Asalin Rumasa'u, mahaifinta Aliyu Ahmad ɗan ƙaramar hukumar Rogo ne a Kano. Mahaifiyarta Khadija Inyamura ce mutuniyar Enugu wadda ta musulunta a hannun mahaifinta suka yi aure tare da zama a garuruwa daban-daban kasancewarsa ɗan sanda. Mahaifinta ɗan dangi ne sosai a ƙauyen Rogo da cikin garin Kano, duk da cewa su biyu ne kacal a gurin nasu mahaifan, wato shi da kuma yayansa Usman mahaifi ga Yusha'u da ƙannensa mata huɗu sai Mubarak auta. Mahaifinta da mahaifiyarta akwai zama na soyayya da fahimtar juna mai ƙwari a tsakaninsu. Allah bai wadata su da iyalai masu yawa ba. Daga yayarta Balaraba Aisha sai ita auta har a halin yanzu wajen uwa da uba. Bayan rauni na kasancewarta a jinsin mata masu rauni, sai wata jarabawa da Ubangiji ya yi mata na kasancewarta daga masu fama da larurar nan ta sanƙaran jini sickle cell. Cutar da gatan da iyayenta ke nuna mata bai hana ta tasowa cikin wata irin mawuyaciyar rayuwa ba. Alal aƙalla sun karɓi ƙaddarar haihuwarta da Ubangiji ya nufe su da yi. Suna godiya gare shi tare da rashin gazawa ko ƙosawa. Cikin tarin ɗawainiya gare ta yadda ya kamata da duk wani sikila ya samu. Iyayenta na ji da ita, suna tausaya mata, suna tattalinta ninkin yadda suke tattalin yayarta Balaraba. Sun jure duk wani alayi na ciwonta. Kai ƙarewa saboda ita innarta ta koma karatu ɓangaren lafiya bayan ta yi digirinta na farko a kan na'ura mai ƙwaƙwalwa (Computer Engineering) kafin aure. Bayan sun haife ta da shekara ɗaya ta karkaɗe zaninta ta koma makaranta inda ta karanto, wanda ya ƙara taimakawa mahaifiyar ƙwarai wajen yadda take kula da rayuwarta. Ta karatu a tafe kuma cikin gata kamar yadda ya kamata har matsayin kammala babbar sakandare ta fito da sakamako mai kyau, saboda haka ta samu sararin shiga Jami'ar Bayero ta Kano don karanta aikin jarida. A daidai wannan lokacin mahaifanta na zaune a Enugu, saboda haka ta ɗebo zaman karatunta ba don son ran iyayenta ba ta dawo wajen yayan mahaifin nata Alhaji Usman wanda ke zaune a Kano kuma shahararren ɗan kasuwa a kasuwar Kantin Kwari. Daidai wannan lokacin Balaraba yayarta ta auri Muktar ma'aikaci a garin Abuja. Shi ma Alhaji Usman ya aurar da 'ya'yansa mata uku, Atika, Asiya, Maimuna sai Hafsat kaɗai wacce take sararta sannan Mubarak sai kuma babban yayansu Yusha'u da ya tasamma zama tuzuru babu aure. Yusha'u ba a gaban iyayensa ya girma ba. Tun daga yaye kakarsu ke riƙe da shi a Rogo. Har bayan rasuwarta ma sai ya ci gaba da zama inda ya fi wayo a can. Ya yi firamare da sakandare ya zo gidansu Kano ya yi NCE da FCE Kano. Bayan kammalawarsa saboda sabo da Rogo sai ya kuma komawa can ya kama aikin koyarwa. Amma idan kuɗi da ya gani lokacin zamanin karatunsa a Kano yake zuwa kasuwa.
Gun mahaifinsa, sai ya hana shi mayar da hankali ga koyarwar, inda bai haɗa shekaru 2 cikinta ba ya ajiye ya dawo Kano ya ci gaba da harkokin kasuwanci. Duk sauran ƙannen nasa sun yi karatu daidai gwargwado, iyaka sakandare suka yi aure.